Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tani Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Haulat take ta tunani na cewa tun lokacin da ta fara ɗora idonta akan Muhammad har zuwa yanzu tana jin wani abu wanda ta tabbata ya haramce ta, ta kasa kuma fidda shi daga zuciyarta, duk da kuwa ta san ya zame mata farilla fitar da shi daga cikin zuciyar tata, ko da kuwa da tsiya ne, domin Farida ta riga ta yi masa shingen wanda ko da Mahmud ma yana santa, dole su haƙura da juna, tunda ita ba za ta iya kishi da Farida 'yar uwarta mai santa da ƙaunarta ba. A cikin kuma littafin nan ne na Tufka da Warwara, wanda Fatima Husaini 'yan Ladan ta wallafa. Fadila Sabo Ƙofa da Libabata Auta Ingawa suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. A hankali ta sa hannu ta yaya bargon da ke lulluɓe da jikinta, ta sauko da kafafuwanta daga saman gado, ta zura takalmanta na bacci da ke ajiye a ƙasa, sannan ta miƙe ta nufi toilet, ta wanko bakinta da fuskarta. Ta fito ta nufi wurin firij da ke wurin, ta buɗe, ta ɗauko robar ruwa guda, ta murɗa marfin kwalbar, ta ɗaga tana kwararawa cikinta. Tamkar wacce aka yi wa inkiya lokacin da iska ya ɗaga labulen ɗakin. Kai tsaye idanuwan Haulat suka yi tsinki akan Mahmud, wanda ke ta faman tuka keken motsa jiki, sai faman haɗa gumi yake. Duk wada iskar da ke kaɗa fulawoyin da ke wurin. Gashi ba wasu kaya ba ne ba masu nauyi a jikinsa ba. Haulat ta saurin sa hannu ta zage labulen ta yadda za ta daina hango shi, sannan ta ɗora kanta saman dogon firij ɗin, tana jin yadda ƙirjinta ke ta faman bugawa da sauri da sauri. Sai da ta kwashe fiye da mintuna 10 a wurin, sannan ta iya ƙarfin halin baro wurin, ta koma bakin gadonta ta kwanta cike da sanyin jiki. Misalin ƙarfe 10 na safe Haulat ta fito daga ɓangaren ta, tana sanye da wasu riga da skirt na wani lallausan material dark purple. Ya yi mata kyau kasancewarta farar fata. Ɗinkin sai ya fito da ita tamkar wata 'yar tsana don kyau. Kai tsaye sashen Farida ta nufa. Da sallamar ta ta tura ƙofar ta shiga. Bata same ta a falon farko ba, don haka ta murɗa ƙofar falon gaba ta ƙara shiga. Nan ma bata nan, don haka ta karya kwana zuwa falon hutawa. Haula ta zo ta cimma Farida, Farida ta soma bata labarin abin da ya faru da ita a rayuwa. Ta ɗan yi murmushi tana tsakiyar bata labari, wanda ya tunzura hawayen da suka cicciko a idanuwanta suka samu damar zubowa. Ta haɗiye wani abu mai ciwo tana kallon Haula ɗin kafin ta ce, "Wannan ita ce ƙaddara ta a rayuwa, Haulat. Wannan shine sanadin gurguncewar rayuwata. Wato a shekaru 7 da suka wuce, Haula, lokacin ina budurwa, duk namijin da ya kalle ni zai yi sha'awar ya sake kallo na, saboda babu inda Allah ya rage ni ta ɓangaren kyan fuska da dirin jiki. Domin kuwa in dai akan wannan ne, alhamdulillah. Mahmud shine saurayin da na fara yi a rayuwata, kuma daga shi ban ƙara soyayya ba da kowane ɗa namiji, saboda ina son shi ne, kuma shi ma yana matuƙar sona, gashi a gida ɗaya muke zaune. Bayan ma haka Mahmud mutum ne mai kishin tsiya, don haka ban samu fuskar ƙara yin wani saurayi a rayuwata ba har zuwa lokacin da muka yi aure. Auren soyayya, auren da duk wanda ya halarce shi sai ya yi sha'awar mu. Rayuwata da Muhammad rayuwa ce ta ƙauna da soyayya, don kuwa ya gwada mana gata kuma ya shagwaba ni tare da nuna wa duniya ni ɗin abar son shi ce. Watan mu guda da aure Muhammad ya bani shawarar mu family planning, mu dan mori ƙurciyar mu kafin mu fara haihuwa. Kada yara su cika mana gida, tsufa ya haye mana tun da wuri. Kana son ma ka yi wani abin ma dole ka haƙura saboda yara. Ban yi mashi musu ba saboda ni ma ina da irin wannan ra'ayin. Don haka daga nan ya dinga siyo mana ƙwayoyin hana ɗaukar ciki ina sha. A duk lokacin da za mu kwanta tsawon shekara 5 ba mu taɓa hutawa ba, har lokacin da ciwo ya zo ya rufe ni kamar ba zan rayu ba. Sassan jikina suka kumbura, wani abu mai kama da ƙari ya fito min a mama. Lokacin da muka je asibiti, likitoci suka tabbatar mana da na kamu da kansar mama ne, sakamakon allurar tsayar da shi da aka yi mani ba akan ka'ida ba. Haulat, haka muka yi ta wahala ni da Mahmud, daga baya abu ya zama mani masifa. Ni gwanar sai na burge miji, sai gashi na ɗebo mana wahala daga ni har shi. Tsawon shekara guda abu ya gagara. Haka suka haƙe suka koma tamkar ɗanyen nama. Ko yaya na fama sai wurin ya fushi ya kumbura kuma ya ɗuri ruwa. Daga wannan ɗurar ruwan ne sai suka koma suna mani wani masifaffen tsira tamkar ana soka min allura a wurin. Haulat, na sha wuya, ko riga ban iya sakawa, haka zaki shigo ki iske ni a tuɓe, babu kaya kuma babu kyan gani. Muhammad kuma bai gaza ba, ya sake maida ni wani ƙwararren asibiti a Zaria. To a nan ne fa aka tabbatar cewa ya tashi aiki, dole sai dai a yi min aiki a cire mana shi. Haka.
Muna ji muna gani aka cire mani su duka guda biyun. Na sha jinya a asibitin kafin mu dawo gida. Dawowar mu gida bai fi shekara da ɗan wani abu ba, wani ciwon ya sake bijirowa. Muna zuwa asibiti likitoci suka ƙara tabbatar mana da kansa ɗin jikina ci ta kama mahaifata sakamakon ƙwayoyin hana ɗaukar ciki da na duƙufa ina aikawa mahaifar tawa. Tun tana ɗauka har ta fara gazawa, inda a yanzu har ta kai matsayin da ba za ta taɓa iya ɗaukar ciki ba. Gashi kuma cutar kansar da nake da ita, Haulat, har ta shafi mahaifar tawa, don haka dole a yi aiki a cire mahaifar tawa. Idan ba haka ba kansa ɗin da ke jikin mahaifar tawa za ta ci gaba da tafiya tana mamaye jikina. Farida ta sa hannu tana goge hawayen da ke zubowa daga idanuwanta, muryarta ta ci gaba da rawar kuka. Alamar tana so ta ci gaba da labarin amma ta kasa. Haulat ta sa hannuwanta biyu ta zuba tagumi, wani irin matsanancin tausayin Farida ya dinga ratsa ta. Tsawon lokaci suna a haka kafin Farida ta ƙarfin halin ci gaba da bawa Haulat labari cikin kuka. Haulat, lokacin da na ji wannan mummunan labarin faɗuwa ne babu rai a jikina, sai da na kwana ban san inda kaina yake ba. Sannan Allah ya taimaka na farfaɗo. Haulat, na yi baƙin ciki kuma na yi da na sanin mara amfani. Son zuciya irin tawa da kuma daɗin baki da soyayyar miji su ne suka jefa ni a halin da nake yanzu. Shi kuwa gashi nan yana rayuwa da ran shi da lafiyar shi. Idan yanzu ya so zai iya auren 'yan mata uku lafiyayyu ya ajiye a gidansa. Ni kuwa tawa ta riga ta ƙare, na zama hoto, babu mama babu mahaifa. Don jin daɗin auren ma da ake tsakanin miji da mata likitoci sun hana, domin hakan zai haifar mana da bijirowar ciwon. To dole ya haƙuri har sai an yi mana aiki an cire mahaifar. Haulat, ban raina ƙoƙarin Mahmud a kaina ba, don kuwa kusan shekara guda a haka ba tare da ya kusance ni ba, kuma bai taɓa nuna mana gazawar shi ko kuma ƙosawar shi a hakan ba. Asali ma ya fi ni damuwa da kuma nuna kulawar shi akan lalurar da take tare da ni, don kuwa shine ma ya hana a yi aiki a cire mahaifar har yanzu. Kullum cikin buga-buga yake na yadda zai iya ya ga na samu lafiya ta yadda wata rana zan haifo mashi bebi, amma har yau abu ya gagara. A Haulat, na san tawa ta riga ta ƙare, dole ina kallo wata rana Muhammad zai gaji da ɗawainiya da ni ya zaɓo wata matar ya aurensa ta haifa mashi 'ya'ya masu kama da shi. Ni kuma ina gefe na zama 'yar kallo, don kuwa ni na riga na gama. Wannan ne ke sa ni in fakaici idansa in shige ɗaki in kulle kaina in ta kuka har sai na ji tamkar zan siƙe. Ina kishin mijina Haulat, irin kishin da zan iya mutuwa idan har na gan shi da wata mace. Shi yasa nake roƙon Allah ya ɗauki raina kafin zuwan wannan rana. Tunda na san na kusa mutuwa, dole zan mutu nan ba da daɗewa ba Haulat. Kuka take sosai mai matuƙar ban tausayi ga duk wanda ke sauraron ta. Haulat ma da ke ƙoƙarin lallashinta ta kasa daurewa. Ita ma kukan take, don haka ta sa kanta cikin tafin hannuwanta ta ci gaba da taya ta kukan babu mai lallashin su. Tsawon lokaci har sai da Farida ta ƙarfin halin sassauta nata kukan, ta riƙo hannun Haulat ɗin tare da faɗin, "Ya isa haka Haulat, ni na yarda da ƙaddara akan duk abin da ke faruwa da ni, na san daga Ubangiji na ne kuma na gode masa. Ki taya ni da addu'ar cinye jarabawarsa a gare ni tun daga yanzu har zuwa lokacin da zan sadu da shi. Na san ban aikata wani aiki da zai iya tseratar da ni daga azabarsa ba. Ban kuma da wanda zai nemar mana gafara a wajensa bayan bana raye, tunda ban haifa ba, ban bar baya ba, balle in samu masu yi mana addu'a. Don haka na san da na mutu za a yi kuka na kwana 3 kafin a manta da ni. Kowa ya rufe babina ya ci gaba da rayuwarsa. Haulat, abu ɗaya nake nema daga gare ki, kada ki zama cikin masu mantawa da ni bayan bana raye. Ina roƙon alfarma addu'ar ki wadda idan har kika yi mana za ta iske ni har cikin kabarina. Haulat, ina roƙon ki ki mani wannan alƙawalin." Cikin kuka Haulat ke yi har da shashshika, amma a yanzu banda Farida ake kukan, don lokaci guda ta haɗiye nata ta koma goge hawayen tamkar ba ta yi ba, saboda ba ta so ta ci gaba da karyar da zuciyar al'umma. Shi yasa ta gwammace ta yi ta yaƙen ƙarfin hali a gaban mutane, daga baya kuma ta kulle kanta a ɗaki ta yi.
Sai da Haulat ta sassauta da kukan kafin Farida ta dafa ta tana faɗin, "Ai ta riga ta faru ta ƙare, Haulat. Duk wani kuka yanzu ba zai zamo magani ba. Tunda aikin gama ya riga ya gama. Abinda kawai yake da mahimmanci a wannan labarin da na baki shine ya zame maki darasi a gaba. Kada ki yarda namiji ya ruɗe ki ki aikata abin da zai hallakar da rayuwarki. Idan ma tsarin iyalin ne, ai akwai na musulunci, sai ki dan tsira da ranki da kuma lafiyarki." Haulat ta sa hannu tana goge hawayen nata tare da faɗin, "Insha Allahu Anti Farida, Kuma in Allah da ke ma za ki samu lafiya da yadda Allah. To Allah ya yadda. Farida ta amsa a sanye idan ta san da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa. Haulat ta miƙe tana faɗin, dama zuwa nan in taya ki aiki. Farida ta miƙe da ƙyar tana faɗin, yauwa 'yar ƙanwata, dama yau kasala na tashi da ita. Mu shiga bedroom ɗina ki taya ni in gyara. Falon Uche ya gyara. Tare suka jera suka hau benen da zai kai su bedroom ɗin. Falo ɗaya ne ƙarami mai ɗauke da bedroom guda uku. Sai da Farida ta ɗauko mata mofa da abin shara sannan ta nufi toilet tana faɗin, ki gyara iya yanda zaki iya, sai ki bar min sauran, idan na watsa na shirya sai in zo in ƙarasa. Da to kawai Haulat ta amsa mata, sannan ta soma fara gyara falon. Farko bedroom ɗin ta fara gyara, sannan daga nan ta wuce ɗakunan bacci ta gyara su, ta goge ƙaƙal, ta tattara duk wasu abubuwan da ke buƙatar a kauda, ta yi musu wuri daban, ta canza labulaye tare da bedsheet a ko'ina, sannan ta turara ɗakunan da turarukan wuta masu ƙamshin gaske. Haka ta fito falon farko don kai kaskon wutar. Kwance ta same shi saman doguwar kujera da newspaper a hannun shi yana dubawa, yana sanye da farar jallabiya a jikinsa. Haula ta ji tamkar ta koma da gudu, zuciyarta na rawa. Ta ɗan rankwafa tare da gaishe shi. Da mamakinta ta ga ya janye newspaper ɗin daga kan fuskar shi ya dube ta cike da kulawa kafin ya amsa mata gaisuwar tata. Mamaki ya kama Haulat, karan farko da ya taɓa sakar mata fuska babu tsana ba kyara. Lalle yau an yi ruwa da ƙanƙara. Ba tare ta sake duban inda yake ba, ta ci gaba da zagayawa da bonar turaren wutar a cikin falon. Kamar wadda aka ce ta waigo kanta. Tana waigowa suka ido huɗu da Mahmud, gaba ɗaya idanuwansa da hankalinsa ya tattara a kanta. Suna haɗa idanuwa Haula ta ji gabanta ya matuƙar faɗuwa. Cikin sharewa da irin basar wannan ta gogaggun maza Mahmud ya soma faɗin, JAMB ɗinki ta fito, ina taya ki murna, kin bugo point mai ƙarfi, kin samu 195. Don haka ki zauna cikin shiri, kwanan nan zaki samu admission insha Allah. Duk yadda zuciyar Haulat ta kai ga jin nauyin Mahmud ɗin, amma sai da ta kasa ɓoye farin cikinta. Cikin matuƙar farin ciki da jin daɗin albishir ɗin ta soma yi mashi godiya. Tsaki ya ja kamar wani mai juju, ya murtuke fuska, ya miƙa hannu ya ɗauki newspaper ɗin shi ya nufi hanyar bedroom ɗin da Farida take ciki. Jikin Haulat ya sanyi, zuciyarta babu daɗi, ta ajiye abin turaren a ƙasa ta zauna cikin kujera. Allah ya sani tana damuwa da yadda Mahmud yake nuna mata tsana a fili. Sai dai duk da haka bata kasa jin farin cikin albishir ɗin nashi ba. Ta jinginar da kanta saman makarin kujerar. Allah ya sani burinta da addu'arta dama ba su wuce na fara karatun jami'a ba. Amma kuma daga shi sai addu'a ta ta gaba ita ce Allah ya cire mata Mahmud daga zuciyarta, ya mantar da ita da soyayyarsa, ya maye mata gurbi da wani kamar sa ko wanda bai kai sa ba, ko kuma wanda ma ya fi shi. Don kuwa labarin da Farida ta bata ya ida fatattakar duk wani burbushin mafarkinta. Addu'a ta da fatanta a yanzu shine Allah ya musanya mata da waninsa, wato Nabil ko kuma wani Nabil ɗin. Jikinta a mace ta miƙe ta nufi hanyar ɓangaren, tana zuwa ta janyo handbag ta zuge ta jawo wayarta da ke ciki, wadda tun zuwan ta bata yi tunanin kunna ta ba sai yanzu. Yanzu ma don ta yi wa Nabil albishir ɗin ta ci JAMB. Tana kunna kuwa saƙonni suka dinga rige-rigen shigowa, wasu na korar wasu, kuma duk yawancinsu na mutum ɗaya ne, wato Nabil, sai kuma na kamfanin sadarwar da take amfani da shi wanda suka taimaka masa da nasu saƙonnin suma. Sai a lokacin Haulat ranta ya bata lalle ta yi matuƙar laifi kuwa. Ko da za su baro Katsina ba ta yi mashi sallama ba, haka suka taho ba tare da ya sani ba. Kuma tunda za su taho da ta kashe wayar ba ta ƙara kunna ta ba sai yanzu. Cikin natsuwa ta koma da baya ta kwanta a saman gado ta yi rigingine, sannan ta soma karanta saƙonni masu ɗauke da matsanancin tashin hankali da yake ciki, masu ɗauke da matsanancin tashin hankalin da yake ciki na tafiyarta tare da halin da ya shiga idan ya kira wayarta ya ji ta a kashe. Haka Haulat ta yi ta bin saƙonnin nasu, wasu ta karanta, wasu kuma ta wuce. Tana cikin hakan ne sai ga kiran waya ya shigo. Haulat ta wani ƙaramin murmushi tana faɗin, lalle Nabil da naci kake kamar tsoho. Kamar ba za ta ɗauki kiran ba, sai da ya kusa tsinkewa ta ɗauka ta kara waya a kunnenta tare da wata irin doguwar sallama. Baki kyauta mana ba Haulat, kin ɗauki alhakina, wallahi idan ban yafe maki ba sai Allah ya saka mani. Haule dafe goshinta da hannunta tai tana faɗin, wayyo yaya Nabil, tuba nake, dan Allah kai haƙuri. Wata irin ajiyar zuciya ce ya sauke mai nauyi kafin ya ce, shikenan na yafe maki, amma dai kin san na azabtu da rashin ki ko? Haulat ta murmushi tare da faɗin, na sani yaya Nabil, ni ma na yi missing ɗinka, Allah ya sani. Ya gida, ya su Momi? Lafiya lau suke mai Haulat, ya Lagos ɗin, yaya Mahmud ya dai raba mu da ƙarfin tsiya ko?
Haulat ta buɗe baki tare da faɗin, "Ya raba mu fa kace yaya Nabil. Ai ko da muka yi nisa da juna, ni ji nake tamkar muna a tare tunda zuciyata tana tare da kai." Wani irin jin daɗi maganar tata ta haifar a zuciyar Nabil. Ya gyara kwanciyarsa akan gadon kafin ya ce, "Ni dai gaskiya ban yadda ba lady, ni kawai tahowa zan yi ƙarshen satin nan, ba zan iya daurewa ba." Haulat ta ɗan yi jim kafin ta ce, "To Allah ya kai mu. Ka ji JAMB ɗin mu ta fito, na samu 195." Wata irin tsuwaye tamkar zai kashe mata dodon kunnuwa, har sai da ta janye wayar daga kunnenta kaɗan tana faɗin, "Kai yaya Nabil, wannan ai sai ka kashe mana dodon kunnuwa na." Dariya yayi sosai kafin ya ce, "Kin yi ƙoƙari sosai my baby. Don haka kina da kyauta ta musamman idan na zo, ki sha kurminki." Haula ta ce, "To shikenan yaya Nabil, Allah ya kawo ka lafiya." Daga can ɓangaren ya amsa da "Amin my dear." Haka suka ci gaba da hirar su tsawon lokaci kafin suka yi sallama, inda Nabil ɗin ke roƙonta ta taimaka kada ta ƙara kashe wayar duk rintsi. Dariya ta ta amsa mashi da "Insha Allah." Suna kashe wayar, Haulat ta koma da baya-baya ta kwanta akan gado tare da rungume filo, ta rintsa idanuwanta tana jin wani irin abu yana mata yawo a zuciya. Duk maganganun da suke da Nabil, daurewa kawai take tana ƙoƙarin gwada mashi tana son shi. Amma ba wai don akwai daidai da ƙwayar zarra na son shi a zuciyarta ba. A ganin ta, tunda har ta rasa Mahmud, dole ta lallashi zuciyarta ta karɓi Nabil a matsayin mijin da za su yi rayuwar aure ta har abada tare. Bayan sallar la'asar, Haulat tana tsaye cikin kicin tana ƙoƙarin haɗa chips saboda kukun gidan bai iya irin wanda take so ba. Sai da ta gama ta haɗa, ta zo a falo ta samu har Anti Farida ta shirya ta fito. Haulat ta ajiye tiran kayan a saman teburin da ke gaban kujerar Farida, idan tana kan antin tata wadda ta yi matsanancin kyau cikin tsadaddan leshi mai kyan gaske wanda aka yi wa ɗinkin buba. Farida ta kamo hannun Haulat ta mata wurin zama a kusa da ita tana faɗin, "Sai kallo na kike tamkar wadda ta faɗo daga sama. Na san ba zai rasa nasaba da ganin na da kika yi haka ba ko?"
To masu sauraron mu, a nan za mu dakata sai idan Allah ya kai mu lokaci.